Subhanahu wa ta'ala ya ce, fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Idan za ku yi karatun Alƙur'ani, ku nemi tsari daga shaitan jefaffe daga rahama. Sannan lokacin da za mu yi sallah, shaitan wa kullum ƙoƙari yake zo ya lalata sallah. An ce lokacin da mutum yake iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Shaitan gudu yake. Kina iqama yana gudu yana wayo Allah. Ya kai suna. An umarce ni in yi sujada na ƙi. An tsinar da ni, an fitar da ni daga rahama Allah. Amma yau ga ɗan adam an umarce shi ya sujada, zai yi sujada ya samu aljanna. Yana gudu, yana ƙara, yana ihu. Sannan mai iqama ya ce Allahu akbar, an yi ne an shiga cikin sallah. Domin ita sallah an ce tuftahu bi takbir wa tukhtamu bi taslim. Ana buɗe sallama da Allahu akbar, kuma ana rufe ta da sallama assalamu alaikum. To lokacin da mutum ya ce Allahu akbar ya kabbara, sai shaitan ya yi reverse, ya dawo baya, ya zo ya tsugunna gaban mai sallah, ya fara sa tunani, ya fara sa tunani. Musamman mata, an fi sanin mu ɗan adashi. Shin adashi na zubi nawa aka yi? Yaushe ne kike da kwasa? Yanzu da aka taho Saudiya ɗin nan, yana iya kasuwa da kuɗi a jika a cikin sallah ya fara lissafa.
Nan zan danna ko? Oh, to bidiyo ne.
To daga nan sai kokonto ya shigo. Idan ba sa'a ba, sai kiga an samu rafkanuwa a wurin sallah. Wanda an samu wannan rafkanuwa, mutum ya rasa yadda zai yi. To sauƙin abin idan kin yi niyyar bin liman.
لبيك